Masu tahajjud a masallatai, mun daɗe muna faɗi, Allah shine shaida, kuma mutane shaidu ne. Bid'a ne ku kunna loudspeaker ku hana mutane bacci kuna tahajjud, haramun ne. Ba za ku samu lada ba sai da azaba gaban Allah. In ma mutum ya ji dan kanshi, in bai ji ba shi dan kanshi. Dan menene? Kana ina sai na Amurwa ba loudspeaker fa yasa ba, shi kadai ke sallah a gidansa, amma da ka zo kan kwana zaka ji karatunsa. Manzo Allah Umar rage an yaka kuma yaka ba speaker fa yasa ba, kuma a cikin gidan shi ne, ba masallaci ba, amma da ke da ayyukan kwana za a ji ya ce rage. To balle ku har mutane bacci, ko tahajjud din farilla ne? Daga yin mustahabbi suka hana mutane su farilla su. Wani bai lafiya, daidai lokacin nan ne kada ya samu baccin, ko hana shi bacci. Ku ce wa Allah me? A tu'allimuna Allah bi dinikum? So kuke Allah sun sha kuna yin addini? Ba su sanar da Allah ba, Allah ya sani. Saboda haka kusan da shekara sabai maganan nan ta yanzu akwai masu kunnen kashi banda ba su ji a zuwa kunna abin da mutum ya kama tilawa kuma ya aiko shi. Abin fannin fa ba neman suna wani ba, neman yaddan Allah ne. A bas speakers ɗin cikin masallaci ya ishe ku, ba sai fidda na waje ba. Allah da kuke yi da musa ya sani kuma zai ba ku lada. Amma ka ji duka hana unguwa bacci, yara ƙanana ba duka ta da su, to su ma haƙƙin suka ce masu me? A ai so muke hana unguwa su ma su tashi sallah, to farilla ce su sallah. Ba na ka kawo ƙara wani sallah da nake ko ba karanta wannan ba, aka hana shi sallah ba, sannan wani hana shi sallah tun da ya shiga haƙƙin matar shi ne ba, haƙƙin matar shi bai shiga, aka hana shi sallah. To idan ka kuma da za ka shiga haƙƙin duk mutanen unguwa kuma, ina dalili? So muna jan hankali, in dai dan Allah ake yi, ku yi karatun ku da sallah ku yi koyo. In kun gama ana gado sallah su bayi, to ma wa'azi za a sa wannan ba matsala. Ai da lokacin da kowa zai tashi ne yana cin sahur, ko ba ka nan ba ne ba, wannan ba matsala. Amma ƙarfe 2 dare, ƙarfe 1 dare ku tashi ku dinga da karatu, ba Garba dalili. Abin ba Garba dalili ba, karatun da in ba azumi ba za a yi shi ba. Wani ba azumi ba zai wannan tilawa ba, wani daga azumin nan sai Allah kai baɗi. To na ba ni shi. Kai da kake ahlul Qur'ani wanda kullum ake son ka dinga wannan da dare kullum, ka samu kamar awa 1 ko awa 2 kana ta jero tilawa cikin ɗakin ka, domin Qur'ani ya ƙara zama sosai, ka san shi ya san ka. Ran da zaka mutu mala'iku su dinga koran mutane, za su ku ban mana shi namu ne. Haka ake wa mai Qur'ani in dai ana yi dan Allah. To yanzu kana neman ka barar da garinka da mutane sun cewa kana da ka iya gunna, kuma yi kata gidan ba kuma tsayen ma shi Qur'ani ba ku gane Qur'ani ba. Ran da kake son ka burge, ran da zai ba da kai, billahi lazi sai ka lalo ta ka ta ki laluwa, ka ƙara lalowa ta ki laluwa. An fahimci wannan? Sadaka da Allah, a ji tsoron Allah, gyara kawai shikenan. Allah ya sa mu dace.